Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci taimako daga ƙasar Turkiyya domin magance matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya ta kama wata kwantena makare da makamai a jihar Legas. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta shirya fita zanga-zanga a ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin goyon baya akan yunƙurin gwamnati na janye tallafin man fetur. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 9 a jihar Kaduna. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 18 ga watan Disamba shekara ta 2021 miladiya, ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci taimakon Turkiyya domin magance matsalar tsaron da ake fuskanta a ƙasar. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya sanya wa hannu a ranar Asabar. Ya ce Shugaba Buhari ya buƙaci taimakon ƙasar Turkiyya ne domin shawo kan matsalar tsaron da ake fuskanta a ciki. A yayin taron da shugaban ya halarta a ƙasar wanda aka shirya domin ƙara ƙarfafa alaƙar ƙasar Turkiyya da Afirka, shugaban ƙasar Turkiyya ya sha alwashin bayar da goyon baya domin samar da ci gaba a nahiyar Afirka. Ya ƙara da cewa za su tabbatar sun bayar da goyon bayansu a kan matsalar sauyin yanayi da ake fuskanta a duniya, musamman a nahiyar Afirka. Recep Tayyip ya ce a ɓangaren tsaro da inganta rayuwar al'umma ma ƙasar za ta tabbatar ta bayar da gudunmawarta a nahiyar Afirka. Shugaba Buhari ya tafi ƙasar Turkiyya a ranar Alhamis kuma ya yi bikin tunawa da ranar haihuwarsa a can a ranar Juma'a yayin da ya cika shekaru 79 a duniya. Kotun ɗaukaka ƙara ta sake tabbatar da shugabancin jam'iyyar APC na ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau a matsayin halastaccen shugabanci. A zaman kotun na ranar Juma'a, kotun ta rushe shugabancin jam'iyyar ƙarƙashin Abdullahi Abbas a jihar. Shugabancin jam'iyyar ɓangaren Abdullahi Abbas shine ya ɗaukaka ƙara bayan kotun farko ta tabbatar da shugabancin Alhaji Haruna Ahmad Zago a matsayin halastaccen shugaba. Haka kuma kotun ta umarci ɓangaren Abdullahi Abbas wanda suka ɗaukaka ƙara da su biya tarar naira miliyan 1. Daga ɓangaren gwamnatin Kano ta ce hukumar da ake wato ta ce hukuncin da aka yanke bai musu daɗi ba, amma za su ɗauki mataki na gaba. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran gwamnatin Kano Malam wato Muhammad Garba ya sanya wa hannu, ya ce ba su karaya ba duk da cewar kotun ta ce wato ta rushe shugabancin jam'iyyar na ɓangaren su. Ya ƙara da cewa babbar jam'iyyar ta ƙasa na yin nazari a kan lamarin kuma suna zuba ido domin ganin matakin da za su ɗauka a kai. An gudanar da zaɓen jam'iyyar APC a Kano a ɓangare guda biyu, wanda ɓangaren gwamnan Kano suka yi nasu daban yayin da ɓangaren sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau suka gudanar da nasu daban. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya Kwastam ta kama wata kwantena makare da sabbin bindigu da sauran makamai a jihar Legas. Hukumar ta kama motar ne a wato ta kama kwantenar ne a ranar Juma'a bayan tsananta bincike da hukumar ta yi a kai. A bayanai da aka bayar an nuna cewar kwantenar na ɗauke da talabijin bango ta zamani wato plasma, sai dai bayan buɗawa aka ga sabbin bindigu da sauran makamai a ciki. Mai magana da yawun hukumar Uche Edesium ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce wato wata motar sintiri ce ta gano kwantenar makare da bindigun. Tuni suka ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda ke da kayan da kuma inda za a kai kayan. Ya ce za su yi ƙoƙarin wato za su yi ƙarin bayani bayan sun kammala bincikensu tare da samun cikakken bayanai akan masu alhakin shigo da makaman. Hukumar ta lashe takofin kama duk wani wanda ke da hannu a cikin mallakar makaman ko shigo da su ba tare da saurara musu ba.
Masu kallon muka da kumanta, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Nasarawa ta haramta amfani da gawayi da ma siyar da shi a faɗin jihar baki ɗaya. Babban sakatare a ma'aikatar muhalli a jihar, Aliyu Akwai, shine ya sanar da umarnin hakan yau Asabar a Lafiya, babban birnin jihar. Ya ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne ganin yadda hakan ke gurɓata muhalli tare da taimakawa wajen ɗumamar yanayi. Ya ƙara da cewa sare bishiyoyi da ake yi a jihar tare da ƙone su domin samar da gawayi hakan babbar barazana ce a jihar. Haka kuma dabbobi ma na rasa yadda za su yi a sanadin yawan sare bishiyoyin da ake yi. Matakai kenan da gwamnatin ta duba tare da ɗaukar matakin haramta siyar da gawayi ko kuma ƙona itace domin samar da gawayi a faɗin jihar. Al'ummar Najeriya sun koma amfani da gawayi ka'in da na'in tun bayan da gas ya ci gaba da tashin goron zabi a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta sanar da shirya gagarumar zanga-zanga da za ta yi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ƙungiyar ta ce za ta shiga zanga-zangar ne domin nuna rashin goyon bayan gwamnati akan batun cire tallafin man fetur wanda take shirin yi a shekarar 2022. Shugaban ƙungiyar Ayuba Wabba ne ya sanar da haka a wata sanarwa da suka fitar ranar Juma'a. Ƙungiyar ta cimma matsaya ne bayan zamanta da jigajigan ƙungiyar na ƙasa wanda suka yi tare da cimma matsaya a kai. Sanarwar ta ce ƙungiyar ta yi watsi da buƙatar cire tallafin man fetur, wanda hakan zai ƙara farashin man fetur a ƙasar. Ƙungiyar ta yi la'akari da cewar cire tallafin man fetur ɗin zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar, wanda hakan zai sa ma'aikata da sauran al'umma su shiga wani hali. Gwamnatin tarayya ce dai ta shirya cire tallafin man fetur baki ɗaya bayan samun goyon bayan hakan daga ƙungiyar gwamnoni da asusun bayar da lamuni na duniya, wato na Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukumomi a jihar Kaduna sun ce wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane tara wato a jihar a wasu hare-hare da suka kai wurare daban-daban na cikin jihar. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Samuel Aruwan shine ya sanar da hakan.
Ya ce an kashe mutane a Zaria da Zangon Kataf da ƙaramar hukumar Chikun na Kaduna. Ya ƙara da cewa an kashe mutane uku a harin da 'yan bindiga suka kai garuruwan Udawa da Burku. Sai kuma mutum guda da aka kashe a yayin da 'yan bindigar suka kai hari garuruwan Kaɗi da Yola waɗanda ke ƙaramar hukumar Cikun. Sannan 'yan bindigar sun kai hari ƙauyen Swako da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf tare da kashe mutane biyu. Bayan nan kuma an sake gano gawarwakin wasu mutane biyu a yankin Kurfi da Magamiya. A ƙauyen Saye da ke ƙaramar hukumar Zaria ma an kashe mutum guda, a cewar sanarwar. Kwamishinan tsaro ya ce suna kan aiki tuƙuru da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a faɗin Kaduna. Sanarwar ta ce gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce wato ya nuna takaicinsa akan lamarin tare da yin Allah wadai da faruwar hakan. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana ta Asabar a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki baki ɗaya, sai wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.